الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد
Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe wani mumini muta'ammidan da gangan, bi an yaqsuda qatalahu bima yuqtalu galiban alimin bi imanihi, ya kashe wani mumini da gangan da abin da a marin jayin lokaci ake yin kisa da wannan abin, kuma yana sane da imaninsa, fa jaza'uhu, wannan sakamakonsa jahannam, ita ce wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiballahu alaihi, kuma Ubangiji ya fushi a gare shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, ai ab'adahu min rahmatihi, Allah ya nisanta shi daga rahamarsa, wa addalahu azaban azima, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya tanadan masa azaba wadda take mai girma. Wannan shine sakamakon wanda ya kashe mumini da gangan, haka kawai ka kashe shi. To yanzu wanda zai ɗauki makami ko ta wata irin hanya ce ya kashe musulmi, yanzu ya zai da wannan bala'in? Ga dawwama a jahannama, ga fushin Allah, ga la'anar Allah, ga kuma azaba wadda take mai girma a cikin wuta. Shine fa sakamakon wanda ya kashe musulmi, ya kashe mumini. Shi sa mutane a musamman a zamanin nan na yanzu da kisa ya zamo ba komai ba, to ya dace mu kula, ya dace mu kula. Kisa ya zamo ba komai ba yanzu, ya dace a dinga gaya musu irin wannan ayar. Ga fa abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanada akan wanda ya kashe mumini da gangan. Kuma kaga wanda zai kisan nan shi ma musulmi ne, musulmi ne wanda yake ɗan uwanka. Kaga ya jefa kansa cikin halaka. Shi sa yanzu wasu abubuwan kuma da suke da faruwa irin a zamanin nan namu, kamar yadda ne bayani jiya, wato wasu abubuwan mu ma haddanmu ya kamata cewa mu san irin amanar da Allah ya ba mu na 'ya'yaye. So da yawa mutum shi dai in ya haifi ɗaɗa ya zo duniya, to shi ke nan fa ya rabu da wannan ɗan, ba ruwansa da tarbiyyarsa, ba ruwansa da kula da shi. Kaga wanda baka riƙe amanar da Allah ya baka ba, sai yayin da yaro ya girma ya haɗu da wasu abokai suka canja masa ɗabi'arsa mara kyau, sannan kuma suka zo ka ce za ka canja yaro ya koma yadda kake so, kako ba zai yi ba. Shi ko ice tun yana ɗanyi ake lankwasa shi. Tunda yadda dai tabbata a cikin hadisi sahihi, duk abin haihuwa ana haifarsa akan wato ɗabi'a ta musulunci. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullu mauludin yulad al fitrati illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk abin haihuwa lokacin da aka haife shi ana haihuwarsa ne akan fitra ta musulunci, sai dai ko iyayensa su mai da shi ba yahude ko ba majusi ko ba nasari. Kaga ashe kenan iyaye su suke sakaci wato wani zubin wajen taɓarɓacewar wato tarbiyyar yaransu, musamman a wannan lokaci. Ya dace ba kawai ka haifi ɗa shi kenan ka kaɗa kai ka tafiyar ka ba, Ba ruwanka da shi. In ma za ka tafi, to ya zama kana da ido a kansa. Idan kana gida, ya zama kana da ido a kan ɗanka tun yana ƙarami, ka san me yake yi, ka san abokansa, ka sa shi a makaranta, ka kula da tarbiyyarsa, kuma ka san inda yake zuwa karatu ɗin. To idan kai wa yaro tarbiyya tun yana yaro, to in ya girma ba sai ka wahala a kansa ba. Yawanci dushe da yake abin da yake bata mana ta kusan tarbiyya yanzu kina daga cikin ginshiki a cikin wannan, iyaye ba sa kula da amanar da Allah ya ba su, wanda shi kwaɗa amana ne Allah ya baka, dole ne kuma kula da wannan amanar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka, tunda amana ne kuma Allah zai tambaye ka akan wannan amanar da aka baka. To ya kamata lalle mu tsaya mu kula, mu kula, mu kula. Abin nan da Ubangiji yake ga mana a cikin Alkur'ani ba fa wasa ba ne, abu ne wanda yake gaskiya, la shakka fi, babu kokonto a cikinsa. Idan ka yi din sai ka tarar. Yanzu wanda ya kashe musulmi da gangan ɗin, yadda Allah ya faɗa ɗin, to shi zai sadi zuwa gare shi. Ga jahannamu tabbata a ciki, ga fushin Allah, ga la'anar Allah, ga azaba mai girma. Allah sai da kira ta ma azaba mai girma, saboda ran musulmi ba ƙaramin daraja ne da shi ba, ba ƙaramin daraja ne da ran musulmi ba. Shi sa ya kamata mu kula. Allah ya tsare mu, Allah ya yi mana irin wannan bala'i na wannan lokacin na sha'anin kashe-kashen nan, kuma Allah ka tsare mu, su kuma masu yi Allah ya shirye su. Shi ne nan mala yake cewa wa addalahu azaban azima, Allah zai tanadar masa azaba mai girma finnari, a cikin wuta. Ya ce wa haza, wannan ma'awwalin biman yastahilluhu, saboda a cikin ayar an ce zai dawwama a cikin wuta. To ita kuma dawwama a cikin wuta, can kuma Allah yana gaya mana a baya waya gafiru ma duna zalika, shirku ne ake dawwama a cikin wuta, abinda ba shirku ba wato Ubangiji yana gafartawa ga wanda ya so. To nan kuma ya ce gashi khalidan fiha. To shine shi mufassir sai yake cewa wannan an fassara shi biman yastahilluhu, da wanda yake halatta yin kisan, sai wanda yake halatta yin kisan. Au bi anna hadha jazaohu in juziya, magana ta farko kenan. Ta biyu, ko kuma a'a, wannan sakamakon da aka faɗa, wannan sakamakon shi wanda ya kisan ne in juziya, idan da Allah zai masa sakayya. Wala bid'a, shine ya ce ai ba abu ne farau ba fi hulifil wa'idi, a cikin saba narko. Allah ya alkawarin zai yi narko kuma bai yi ba. Liƙaulihi, saboda faɗinsa, waya ga firdu ma duna zalika, yana gafarta abin da ba wannan ba na shirku, liman ya sha'u, amma ga wanda ya so. Wa ani Ibnu Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa annaha ala zahiriha, ita wannan ayar tana nan akan zahirinta, in ji hibrul umma Ibn Abbas, tana nan akan zahirinta. Duk wanda ya kanshe musulmi da gangan, to fushin Allah yana kansa da tsinuwar Allah da dawwama a cikin wuta. Wa annaha nasikhatul li ghayriha min ayatil maghfirati. Ibn Abbas ya ce ita wannan ayar ta shafe ita watanta na cikin ayoyin gafara can da ya ce wai gafirul ma duna zalika liman yasha'u, duk abin da ba shirku ba Allah yana gafarta shi. Yace to wannan aya ta yi nusu har wancan, ma'ana ta yi tahsisin wannan ayar magafira. In ma za a yi gafar, to banda wanda ya kashe musulmi da gangan, in ji Ibn Abbasin. Wa bayyanat ayatul baqarati, ita kuma ayar baqara ta bayyana anna qatilal amdi, cewa wanda ya kisa da gangan, yuqtali bihi, za a kashe saboda sababin wannan kisan nasa. In dai mutum ya kisa da gangan, ka kashe mutum, shari'a za ta kama ka, kai ma hukuma sai ta kashe ka. Wa anna alaihi diyatu in ufiya anhu, amma akwai diya a kansa idan an yi masa rangwame, idan ba a kashe shi ba kuma sai a zo maganar diya. Wasa baka qadaruha, gwargwadon diyar da za a bayar ai ya gabata, mun yi bayanin sa jiya, shine na raƙuma 100.
Wa bayyinatu sunnatu anna bainal amdu wal hada'i qatalan yusamma shubuhul amdi. Yace sunna kuma sai ta bayyanar da cewa tsakanin kisa na gangan da kuma kisa na haɗa'u. Shi Alƙur'ani ya yi bayanin kisa na amdu, ya yi bayani kuma kisa na haɗa'u. To amma kuma sai ce sunna ta bayyana cewa akwai wani kisa kuma da ake ce masa shubuhul amdi. Shi amdu shine kashe mutum da gangan, shi kuma haɗa'u shine a kashe mutum bisa ga kuskure. Sai ya ce to amma sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta yi bayanin cewa akwai kisa da ake ce masa shubuhul amdi, shi ba amdu ba, shi ba haɗa'u ba. Menene shubuhul amdi na kisa? Wa huwa an yaqtulahu bima la yuqtalu galiban, shine yayi kisan da abin da aka san a murin jayin lokaci ba kisa yake yi ba. Masalan sai ya mutum ne sai ya maru mutum, garin marin nan sai ya zo da tsotsayi ko sai faɗi ya mutu. To ai ka san dai mari baya kisa. Kuma shi daman kisa idan mutum ya kisa in za a yi hukunci da abin da ya kashe shi ma ake kashe shi. To in aka ce za a zo a yi man mari, ai kawai kaga ba kashe shi za a yi ba. To kaga wannan shubuhul amdi kenan. To shine ya ce fala qisasa fihi, a nan wajen to babu kisasi a cikin shubuhul amdi, ba za a ci shi ma za a kashe shi ba. Bal diyatun, bari dai shi a cikin wannan za a ba da diya kal amdi, kamar kisa na amdu, fi siffata a cikin siffarsa yadda aka yi bayani za a ba da wannan wato ƙwaya 20 raƙumi, wannan kalar 20, wannan 20, haka shi ma za a bayar. Wal hada'i, da yadda aka faɗa a cikin na hada'u, wal hada'u kamar siffarsa cikin kisa na hada'u fit ta'ajili, a cikin sanya wa lokaci. Shi ma shibul amdi za a sanya lokaci shine shekara 3, a cikin shekara 3 shi ma za a biya diyarsa. Wal hamli, da kuma wanda su ɗauki ni wato biyan ita diyar. Kaga a can a amdu ya ce wanda za su biya su ne aƙila ko dangin su mamaci. To shi ma shubuhal amdi su ma dangin shi dangin mai kisan su za su bayar da diyar. Ya ce wa huwa shi shubuhal amdi wal amdi da kuma kisa na amdu na gangan aula bil kafarati min al khata'i, su suka fi cancanta da a yi kafara akan ma kisa na haɗa'u. To amma Alƙur'ani wajen kafara haɗa'u ne zo da kafarata, da shubuhul amdi daman bai zo zahiri cikin nassin Alƙur'ani ba. Shi ma na amdu ba a zancen kafararsa cikin Alƙur'ani ba. Shi na nan shi mufassir yake cewa shi kisa na shubuhul amdi da kisa na gangan shi ne na amdu, shi ya fi cancanta da a ba da a yi kafara a kan shi haɗa'u. Wannan shi suke cewa mafhumi aulawi ko yawwa su malaman usulu. To Allah samu dace. Yawa to mu je.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلم لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wa nazala, wannan aya ta sauka lamma marra nafarun min as-sahabati bi rajulin min Bani Sulaim, a yayin da wasu tawaga daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka shuɗe da wani mutum daga cikin Banu Sulaimin, wa huwa yasuqu ganaman, yana kora dabbobi. Fa sallama alaihim, sai musu sallama. Faƙalu, sai suka ce ma sallama alaina illa taqiyatan, ai wannan bai mana sallama ba, ko yayi mana ne dan ya kare kansa, ba musulmi ba ne. Alhalin kuma musulmi ne. Su wayannan sahabbai ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam da shugaba ya tura su. To da suka je, shi a cikin kabilar shi wannan bawan Allah ana cimar Mirdasu, shi kadai ne sai ya musulunta. To ragowar su da suka ji cewa sahabban manzo Allah sun tomu sai suka gudu. Shi kuma ya san ya musulunta, saboda haka sai bai tafi baito da dabbobinsa Saboda haka waɗannan sahabai da suka haɗu da shi sai ya musu sallama, yi kalmar shahada, sai suka ce ai ya faɗa ne ta ƙiyatan don kare kansa. Saboda haka sai suka kashe shi, kuma wasu taku ganamahu, suka tafi da dabbobinsa a matsayin ganima. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar. Na'am, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza darabtum ay safartum lil jihadi fi sabilillahi fatabayyanu. Idan kuka fita yin tafiya saboda jihadi a cikin, wato saboda yin jihadi, kuka fita domin kuka fita tafiya don yin jihadi, fatabayyanu, to ku yi a hankali, ku yi bincike. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama aw salama bi alfin wa duniha, ko ya zo assalama ko ya zo assalama. In ya zo assalama, wato shine zai zama al'inqiya da kenan, ko kuma salama, ko shi kuma sai zama attahiyata. Kada ku, to sai ka hada su duk dubin, kowanne sai ka faɗe shi a cikin tafsiri. Kada ku faɗa ga wanda ya miƙo muku, ya yi muku sallama, kuma wato ya jawo zuwa gare ku, wanda ya sallama zuwa gare ku kuma ya miƙa wuya zuwa gare ku, bi ƙaulihi kalimati shahadati, ta hanyar faɗar kalmar shahada da yi, shine miƙa wuyan, allati hiya ammaratun alal Islami, wadda ita ce babbar alama ta musulunci, shine la ilaha illallah. Lasta mu'mina, kada ku gaya masa ku ce ai kai ba mumini ba ne. Wa inna ma qulta hazihi taqiyatan, dahir dai ka faɗi haka dan kariya lina suka ga kanka wa malika da dukiyarka, fataktuluhu, ku kashe shi. Allah ya hana su yin haka. Kaga wannan kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, an ce Usama bin Zaid ne shine wanda ya kashe shi din. Gashi ya ce la ilaha illallah, ya nuna ya musulunta, ya miƙa wuya zuwa gare su, amma sai ya kashe shi saboda suna ganin cewa ya faɗa ne ba dan ya kare kansa. An ce da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce aka taltahu ba da an ƙala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Kaifa anta bi la ilaha illallah, yaya za ka yi da la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah? Har shugaba ya faɗa haka har sau uku. Wanda Usama bin Zaidin, dubi, ana ce masa ma hibbur rasuli sallallahu alaihi wasallama, shugaba yana son Usamatu, amma a wannan ranar Usamatu sai da ya ce, sai da ya gwammace ina ma a wannan ranar bai shiga musulunci ba, sai daga baya shiga musulunci. Shi yasa ita kalmar la ilaha illallah, in dai mutum zai faɗe ta, duk irin saɓan da zai yi ba dama ka ce masa kafiri. Idan ka ce masa kafiri ko, to ka faɗa cikin haɗari. Ba dama ka ce masa umurta an uqatilan nasa hatta ya qulu la ilaha illallah, ruwayan Muslim, an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Shi yasa can hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana halifan faqala fi halafihi billati wal Uzza falyaqul la ilaha illallah. Duk wanda zai rantsuwa, a rantsuwarsa sai ya rantsi da Lata da Uzza, kaga yayi shirku kenan ko? To ya ce la ilaha illallah. Kana faɗan la ilaha illallah ɗaya, ka dawo cikin musulunci. Shi yasa shi alma'asi min wato min umur jahiliya, wala yukaffaru sahibuha birtikabiha. Shi saƙo yana daga cikin halaye na jahiliya. Don mutum ya yi saƙo ba ka kafarta shi don ya saɓa wa Allah ka ce masa kafiri ko mushriki, duk irin saɓon da yi. In ma ya yi ya ce la ilaha illallah, ba yadda za ka yi da shi. Shi sa a kiyaye kafirta musulmi. Mutumin da zai fito ya ce la ilaha illallah, ko ba dan Allah ya faɗa ba, ka shiga zuciyarsa ka gani, kamar yadda haka shugaba ya gaya wa wato Usama ta dan Zaidin, ka tsaga zuciyarsa ka gani sanda ya ce la ilaha illallah cewa ba dan Allah ya faɗa ba, ya faɗa ne dan kariya. Shi sa a kiyaye. Kuma kaga duk wanda ya ce wani kafiri, to in shi bai zama kafirin ba, to shi wanda ya faɗa ɗin zai zama kafirin. Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa ya kafirin, to faƙar ba a bihi a ahaduhuma, in shi bai faɗa ba to ɗayan zai zama. Shi sa a kiyaye.
Shi ga baki ɗaya ma ka dinga wato dangana wa al'umma ɓata, wannan ga baki ɗaya haɗari ne. Shugaba ya yi hani ga barin yin haka. Duk mai yawan wato ɓatar da al'umma, annabi ya ce ai duk mutane sun lalace, mutane ba su da kirki, yan bidi'a ne, mutum ya ta faɗar haka, to shi ne ya fi su halaka. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Muslim: idza sami'ta rajula yaqulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Idan ka ji mutum yana cewa ai mutane duk halakakku ne, duk ba akan gaskiya suka ba, to shine kenan akan gaskiya kenan. To shugaba ya ce shine yafi kowa halaka, ya fi su halaka. Shi sa mu kiyaye, mu dinga yi wa mutane kyakkyawan zato. Yawwa, mu kyautata zatonmu ga mutane. Yawwa, in mutum yana ta wato jefa mutane cikin halaka, kaga yana tsarkake kansa kenan, ya zama halin Yahudi kenan, suna tsarkake kansu, suna ganin kowa ba akan daidai yake ba. Allah ya ce tabtaguna ardal hayatud duniya, kuna nufin da wannan abin da kuka yi na kisa, kuna nufin tarkacen rayuwar duniya. Ai mata'aha shine abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya, min ganimata, na ganima. Fa inda Allahi maganumu kasira, ai ganimomi masu yawa wato sun tabbata nan ga Ubangiji. Tuguni kuma an qatl mislihi limalihi, wadda za ta wadatar da ku gabarin kashe irin wannan, limalihi, saboda dukiyarsa. Allah ce kazalika kuntum min qablu, to ai kuma haka kuke kafin nan. Tuqsamu duma'akum, an tsare dukiyarku, wa jininku, wa amwalukum, da dukiyoyinku, bi mujarrad qaulikum ash-shahadata, da wa mujarradin faɗin ku kalmar shahada aka tsare jininku da dukiyoyinku. Da ai kuma haka kuke. Famannallahu alaikum, sai Allah ya yi muku ni'ima, bil ishtihari bil imani, ta shahara da imani. Kuma ai da can haka kuke kafin nan, kafin ku zama musulmi, sai Allah ya muku ni'ima da kuka zama kuma musulmi, shine bil ishtihari bil imani wal istiqamati, ya zama hakkun shahara da imani da kuma istiqama a cikin sha'anin musulunci. Fata bayyanu, dan haka ku yi a hankali, ku yi bincike, an taktulu mu'mina, kada ku kashe wani mumini. Wab'alu bid-dakhil fil Islami kama fi bukum, ku aikata ga wanda yake shigowa musulunci kamar yadda kuma aka yi muku. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, haƙiƙa Ubangiji masani ne, mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bihi, kuma Ubangiji zai muku sakayya da shi. Na'am.
لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما.
Na'am, walla la yastawi alqa'iduna min almu'minina, wa'anda suka zauna ba su fita yaƙi ba, min almu'minina, daga cikin muminai, gairu ulul darari, amma ba waɗanda suke wato ma'abota larura ba, bin rafi'i sai ya zama sufa kenan, wan nasabi, ko kuma ya zama da nasaba gaira ulul darari, sai ya zama an yi istina'insa daga min zamanatin, da kamar masu kumanta irin kamar guragu, shine min umyin, kamar ko makafi wa gairihi. To waɗanda suka zauna daga cikin mumine ba su fita jihadi ba, ba za su zamo daidai da waɗanda suke wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, da waɗanda suka yi masu jihadi sun fita domin yin jihadi a cikin ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu. Faddalallahu mujahidina, Ubangiji ya fifita wanda suke mujahidai masu yin jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu. Kaga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai fara ambatar dukiya kafin ya ambaci kawunansu, saboda da yawa mutum sai iya in wani aiki ya taso sai gaje an ta yi da jikinsa, Amma ba zai iya miƙa dukiyarsa ba, saboda yadda dukiya take da shi ƙarai. Wanda ga ya ba da dukiyarsa a cikin sha'anin addini, to ba ƙaramin imani ne da shi ba. Faddalallahu almujahidina, Allah ya fifita wanda suke mujahidai masu jihadi, bi amwalihim, da dukiyarsu, wa anfusihim, da kawunansu, alal qa'idina, akan waɗanda suka zau na ba su fita ba, lidararin, saboda wata larura, darajatan, a wajen daraja. Allah ya fifita su akan daraja. Fadilatin ai fadala, li istiwa'ihima bin niyyati, saboda ai sun daidaita a gurin niyya. Su larura ce ta hana su fita, su kuma wancan sun fita. Kaga niyyar da ita suke da ita na fita, ba su damu damar fita ba, to Allah ba su niyyar su ma sun je. To amma duk da aka wancan sun fifita kansu, shine waziyadatin mujahidina bil mubasharati, su sun da su mujahidai sun fifici wayannan da ba su je ba saboda larura, bil mubasharati, saboda su sun yi mubashara da yaƙin, ta nan suka fifice su. Shi yasa kamar yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Zaid bin Sabit yake cewa shugaba lokacin da wannan aya take sauka, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya nemi masa shiftar ayar yana rubutawa. Yace sai yana rubuta ayar, sai Abdullahi ibn Umm Maktum sai ya shigo. Da ya shigo sai ike hanzari gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Rasulullah, la astati'ul jihada, ba zan iya jihadi ba, wa ana amani, makaho ne. To sai wato sai wahayi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah fara saukan masa da wahayi a lokacin. Sai wannan ayat ta sauka, gairu ulul darari. To Zaid bin Sabitin ya ce lokacin da ake sako da shugaba wahayi, cinyar shugaba tana kan cinyata. Yace wa fakhzuhu ala fakhzi fasaqulat alayya. Yace sai na ga wato sai na ga cinyata ta yi min nauyi. Yace hatta hiftu an tarubba, har sai da na shiji shayin cinyata za ta kwankwatse ta dagargaje saboda kuwa ƙarfin annabta da yake wato da ya danne ƙafarsa. Cinyar shugaba tana kan cinyarsa, ya ce sai ji cinyarsa uwa za ta dagargaje saboda ƙarfin sirrin Allah sallallahu alaihi wasallama. To can sai kuma shugaba ya ce to a rubuta gairu ulul darari, banda waɗanda suke ma'abota larura. Wa kullan minal fariqaini, kowanne daga cikin waɗannan tawaga guda biyu, da su wa'ancan wanda suka fita jihadin da waɗanda kuma larura ta tsare su ba su samu damar fita ba, irin su Abdullahi ibn Umm Maktum, ya ce wa adallahu alhusna, Allah ya yi musu alƙawarin alhusna, ita ce aljannata. Allah ya musu alƙawarin kyawu, ita ce aljanna. Sai kuma ya ce wa faddalallahu almujahidina alal qa'idina li ghairu dararin. Allah kuma ya fifita wanda suke masu jihadi, wanda suka fita suka yi jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah, alal ƙa'idina, akan waɗanda suka zauna li gairu dararin, ba tare da wata larura ba. Ajaran azima, su waɗannan sun fifice su da ladaddaki, lada lada aziman mai girma. Wani irin lada ne? Shine waibdal minhu darajatin minhu, darajoji minhu daga gare shi, ai manazila, su ne manazil, wato darajoji, ba'abaha fauka ba'adin, shashi kan shashi, minal karamati, na girmamawa da Ubangiji zai musu, wa magfiratan, ga gafara, wa rahamatan, ga kuma jin kai. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Ubangiji bai gushe ba mai gafara ne ga masoyinsa, rahima, mai jin kai ne da ahalin ta'arsa. Kaga su waɗanda ba su fita ɗin ba sun rabu gida uku. Su na farko darura ce ta sa su ba su samu damar fita ba, suna da uzuri, ko makafi ne, ko gurguntaka, ko rashin lafiya, ko makamancin haka. Sai aka ce wayancan sun fifice shi kawai da daraja, amma su zuwa sun samu ladin niyyarsu. Amma su wayannan wanda suka zauna ba su fita ba haka kawai ba larura, to wayannan su ne suka fifice su da darajoji da sakamako mai girma. Na'am, muje.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Na'am.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Wa nazala fi jama'atin aslamu wa lam yuhajiru faqutulu yawma badrin ma al-kuffari. Ita kuma wannan ayat ta sauka a cikin wata jama'a waɗanda su sun musulunta amma ba su yi hijira sun biyo shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Sun musulunta ba su yi hijira ba, kuma sai ga su ranar da za a yi Badar, lokacin da Abu Jahalin yake ta tattara jama'a a fito a fito, su ma sai suka fito cikin kafirai, faƙutulu, kuma sai ga su an kashe su. Saboda a wannan lokacin idan ka musulunta to sharaɗi ne sai ka yi hijira ka biyo ka to gurin shugaba, in dai ba shugaba ne ya ma afuwa ba ya ce ban da kai. Amma sharaɗi ne a wannan lokacin duk wanda ya musulunta sai ya yi ƙaura ya zo Madina gurin shugaba, saboda a lokacin Madina ita kaɗai ce darul Islami. Ita kuma wannan hijirar ta ƙare daga sanda aka yi fatahu Makka, sai kuma hijira. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Yanzu kuma hijirar sai dai kawai ka ƙaurace wa duk abin da Allah ya hana ka, ka ƙaurace masa, shine hijira a yanzu. Sai kuma ɗayar shine idan kana wajen da ake saɓan Allah, ake saɓa wa Allah, kai kuma ba za ka iya hanawa ba, to bai kamata ka zauna a wajen ba, sai ka bar wajen, shi ma hijira ne. Amma ita waccan hijira wannan la hijirata ba adal fatahi, tun daga sanda aka fatahu Makka kuma shi kenan. To shine akan su aya wannan ta sauka. Allah ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, haƙiƙa wa'annan da mala'iku suka karɓi rayukansu zalimi anfusihim, halin kasancewarsu suna masu zaluntar kawunansu, bil muqami, ta hanyar zama ma'al kuffar, tare da kafirai, wa tarkil hijrati, da kuma barin hijira. Qalu lahum muwabbihina, mala'iku ne za su faɗa gare su suna masu urusta su, suna masu zargin su, fi kuntum, ai fi ayi shay'in kuntum fi amri dinikum, a cikin me kuka zamo a cikin lamarin addinin ku? Kamar suna cewa yanzu ku mu'minai ne ko ku kafirai, a cikin wannan lamari kuka zamo? Qalu, sai su ce mu'tazirina, suna masu hanzari, kunna mustad'afina fil arabi, ai mun kasance mu masu rauni ne, wato fil ardi, a cikin garin Makka, ai ajizina an iqamati dini, mu mun gajiya gabarin mu tsaye da lamarin addini fil ardi, a cikin garin Makka. Qalu lahum, sai su ce da su tawbihan, suna masu zargin su, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, yanzu ƙasar Allah bata zamo mayalwaciya ba, ku hijira mana zuwa cikinta, min ardul kufur, daga ƙasa ta kafirci, ila baladin ahar, zuwa wani garin, kama fa'ala gairukum, kamar yadda wasunku suka yi daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam, suka yi hijira daga kuma suka yi hijira suka bar garuruwansu, wanda suka daga Maka suka bar Maka suka koma Madina. Qala Allah ta'ala, ubangijin madaukakin sarki ya ce, fa ulaika ma'awahum jahannamu, wa'annan makomarsu ita ce wuta, wa sa'at masira, wato wuta ta zama ita ce makoma, sa'at wannan tamunanta. Na'am, illa almustad'afina.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Na'am.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Illa almustad'afina, sai dai waɗanda suke raunana, minar rijali, daga cikin mazaje, wan nisa'i wal wildani, da kuma mataye da kuma yara, alladhina la yastati'una hilatan, wanda ba su da ikon wani ƙarfi, ay la quwwata lahum alal hijrati wala nafaqata, wanda ba su da ikon yin hijira, Ba su da abin da za su ɗauki nauyin kawunansu su fito su hijira su biyo shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wala ya hata duna sabila, kuma ba za su iya shiryatuwa ma izuwa ta farki izuwa ƙasar hijira ba, ba za su iya yi ba. Yawa, irin su wato irin su a wannan Salamatu bin Hishami, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dinga musu addu'a. Yawa, fa ulaika, wayannan asallahu an ya afuwa anhum, tabbas Ubangiji zai musu afuwa. Wa kana Allahu afuwan gafura, Ubangiji bai gushe ba afuwan mai afuwa ne, mai yafiya ne, gafuran kuma mai gafara ne. Na'am.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a. Wanda yayi hijira fi sabilillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah, yajid fil ardi muragaman kasiran, zai samu matsirata, shine muhajiran, wato zai samu matsirata wato kasiran mai yawa, wasa'atan da kuma yalwafin rizki a cikin arziki. Wa man ya kharji min baitihi, duk wanda ya fita laka gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai hijira zuwa Allah da manzansa. Kaga nan wajen sai Allah ya ce muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai hijira zuwa Allah da manzansa. In an yi hijira ina ake zuwa? Ba Madina ba? Gurin wa? Gurin Sayyidul Wujudi. Gurin Sayyidul Wujudi ake zuwa in an yi hijira, nan ake zuwa. Amma sai Allah ya ce ilallahi wa rasulihi, gurin Allah da annabi. Dan ka fahimci cewa in ka je gurin annabi, gurin Allah ka je. Abdullahi ne, kana zuwa gurinsa ka je ga Allah. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Summa yudrikuhul mautu, sannan mutuwa ta riske shi, fit dariqi, akan hanya, kama waqa'a lijun da ibn Damratal Laisi, kamar yadda ya abku ga Jumdata ɗin Damratal Laisi, wanda shi wato shi Junda'u ya kasance yana da larurura, sun ce ma yana daga cikin halin rashin lafiya. Da wannan aya ta sauka, an ce sai yasa aka ɗauke shi domin a tafi da shi Madina domin ya hijira. To an je kan hanya, an je nan wajen Tan'im, sai mutuwa ta riske shi, sai ya rasu. Su mushrikai sai suka yi ta dariya, kafirai, ai gashi nan ya tafi zai hijira bai karasa ba. Su kuma musulmai sai sun ga cewa kash, ina ma ya zo hijira, da ya sami irin alherin da yake hijira. Kaga wato muradinsa bai cika ba, bai samu damar yin hijira ba. To sai Allah saukar da wannan ayar. Wa man yukhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa Allah da manzansa, sannan mutuwa ta riske shi, to faqar waqa ajruhu ala Allah, ladansa ya tabbata gurin Ubangiji, sakamakonsa na hijira wannan ya tabbata gurin Ubangiji. Allah ya tabbatar masa da sakamakonsa tunda dai har ya fito. Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah mai gafara ne, rahiman kuma mai jin kai ne. Na'am.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wa idza darabtum ay safartum fil ardi falaysa alaykum junahun fi an taksuru min as-salati. Idan kuka fita yin tafiya fil ardi a ƙasa, falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salati, babu laifi gare ku a cikin ku tauye wani abu na sallah, ku rage wani abu na sallah, bi an turadduha, shine ku mai da sallah ku min arba'in ila isnataini, daga raka'a huɗu sai ta koma raka'a biyu, sai ku yi ƙasaru. In khiftum an yaftankumul lazina kafaru ayyana lakum bi makruhin, idan kuna shayin Wa'annan wanda suka kafirce su cin muku, ayyana lukun shine su same ku bi makaruhin da wani abin ki. Shine ya ce bayanin lilwaqi'i. Wannan da ya ce in yafta an yatana kuma lazina kafaru, kaga ya nuna kamar sharadi ne kenan ko? Kamar idan kuka yi tafiya a ban ƙasa, kamar ya nuna idan za ku yi ƙasaru, wato sai idan kuna shayin kakkafire su cin muku su faɗo muku sannan za ku yi ƙasar. Ya nuna kamar da sharaɗi kenan ko? To shi yasa nan ya ce bayanin lilwaƙi izzaka fala mafhuma lahu. Wannan abin da ya zo kamar sharaɗin babu mafahumi gare shi, kawai ne a bayanin lilwaƙi ne akan abin da yake faruwa ne a wannan lokacin. Su sahabbai a wannan lokacin idan sun fita yaƙi, saboda shayin kakkafire su faɗo musu, sai aka umarce su da su dinga yin ƙasaru. Kaga ai haka ya faru da yawa daga cikin sahabbai ko? So da yawan su shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tuttura su, an tattare su akan hanya. Yanzu irin su gazwatar raji'i, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura mutum 10, kaga ga baki ɗayan su a kakkama su a karkashe su, irin daga ciki har da su Hubaibu ko? Ga kuma irin su Bi'ir Ma'una, wanda zababbun sahabban shugaba ƙurra'u duk makaranta ne su 70, kuma duk a wata ɗaya manzo Allah ya tura su alaihi salatu wassalam, su ma aka tare su, kabilar su Bi'iru da Zakawana suka tare su 70 ɗin nan gabaki ɗaya suka kakkashe su in banda mutum ɗaya. To shi sa nan bayani ne kawai abin da yake afkuwa a wannan lokacin. Shi ne ya ce wa bai, amma in ba ka ba, ko da nan umarni da yin ƙasaru, ko da yanzu misali za ka yi tafiya ba ka shayin komai, yanzu za ka je nan Abuja ko Kaduna ko Legas, ai ba ka shayin wani abu, sai kai ƙasaru. Saboda haka shi sharaɗin da ya zo nan la mafhuma lahu. Saboda haka shi sa ya ce wa bayyanatu sunnatu, sunna ta bayyanar annal murada bis safari, abin da ake nufi da tafiya a nan a ɗawilu, tafiya wadda take doguwar tafiya tukunna, sai doguwar tafiya. Wa huwa arba'atu burudin, shine tafiya da ta kai burudi 4. Wa hiya marhalatani, shine tafiya da ta kai zango 2. Yawa, wanda shine matafai Imamu Shafi'i, mu ma'anan mazhabin mu ta Malikiya shine burudi 4 ko, shine ya kama mil 48, mil na shari'a ko. Wa yukhadh, ana riƙa min qaulihi, daga faɗin sa, falaysa alaikum junahum, babu laifi gare ku ku rage ku yi ƙasarun wani abu na sallah daga huɗu ta koma biyu. Shine ya ce annaharu annahu wato ruhsatun, cewa shi wannan ƙasar sai zama kenan ruhusa ce, rangwame ne aka baku, la wajiba, ba wai wajibi bace. Wa alaihi Shafi'i, akan haka Imamu Shafi'i yake. Shi a gurin Imamu Shafi'i ita ƙasaru ruhusa ce. Ya tabbata cikin hadisi ina ta na Abu Dawud da ne cewa wannan ruhusa ce Allah ya baku, ku karɓi ruhusar da ya baku. Wanda mu kuma a nan mazhabar Imamu Malik ita ƙasaru sunna ce, idan ba kai ƙasaru ba ka bar sunna. A munan habar Malikiya ka bar yin sunna. A gurin Imamu Shafi'i kuma kawai wani rangwame ne aka yi ma, ruhusa ce, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kada ka yi. A gurin Imamu Shafi'i ne shi a gurinsa wajibi ne, shi a gurinsa wajibi ne sai yin ƙasaru. Shi ne kuma wato na a gurin Imamu Abu Hanifa, afuwan ba Shafi ba, Imamu Abu Hanifa. A gurin Imamu Abu Hanifa shine ƙasar wajibi a gurinsa. Yawa, mu nan a gurinmu mu Malikawa sunna ce, shi yasa tana daga cikin wato babbar sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar su Hanifa da suka ce wajiba ce, sun tafi akan hadisin Saida Aisha, wanda shine kaga ya zo da yin ƙasaru. Yawa, cewa ita sallah a lokacin da aka saukar da ita, an saukar da ita raka'a biyu. Fa uqirrat salatu safari wa zida fi salatul hadari, sai aka tabbatar da ita sallah ta matafiyi akan bibbiyan, ita kuma ta can, ita kuma ta zaman gida sai aka ƙara huɗu. Saboda ita sai da Aisha sai ya zamo ita ta rawaici hadisin ƙasaru, amma ita kuma in ta yi tafiya ba ta yin ƙasaru. Ita sai da Aisha ba ta yin ƙasaru, ga ta kuma ita ta rawaito hadisin ƙasaru. Yawwa, to shi yasa a nan wajen akwai su malamai inda suke saɓanin cewa idan wato Rawi ya rawaito hadisi sai ya saba wa abin da ya rawaita. Kamar nan ita sai da Aisha ita ta rawaita hadisin kasaru, amma kuma ba ta yin kasaru. To wasu kamar su Hanifawa sai suka tafi akan izina, wato akan shi rawun, shi ne rawun akan, saboda shi rawun shi ya san me ya rawaita. Saboda haka sai suka ɗauki cewa wato abin da shi rawun yake yi sai suka tafi akan wannan, saboda shi ya san me ya rawaita. To amma kaga a nan wajen su Hanifan sai suka saba ka'ida su kuma sai suka maida ita akan cewa wajibi ce. Magana ce dai ga ta nan dai, Allahu alam. Kuma innal kafirina, haƙiƙa kafirai, kanu lakum aduwwan mubina, sun kasance maƙiya ne gare ku, bayyanal adawata, masu bayyanar da adawa ne. Na'am, mu je ko mu tsaya nan? To aya tana da tsayi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih gule qala khatim lama sabaqa nasir al-haqq bil ala hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbika rabbil izzati wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. آمين. الحمد لله. الحمد لله.